لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Juma'a, 3 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 18 ga watan 12 na miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke yi bayan sallar magariba, bayan mun fito daga zikirin Juma'a a wannan zawiya wacce masu ta kama mutane Facebook akan sunan wannan zawiya, ko wanda suke tarawa akan YouTube, ko dandalai na isar da saƙon manzan Allah. Kuma muna maraba da duk waɗanda suke tarawa da mu a cikin dukkanin jilsoshinmu na kowane lokaci, da na cikin gida da na waje. To kamar yadda muka saba, muna tattaunawa akan littafin tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma littafin hadisi wanda muke duba wannan littafi na Attajul Jami'ul Usul fi Ahadisi Rasul. Satin da ya gabata ba zauna ba saboda uzurruka da suka taso na karuwa. Muna fatan alhairi. Saboda haka yau za mu duba wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasul. Har yanzu dai muna cikin sifili na farko. Za mu tashi kan shafi na 377. Muna cikin kitabun salati har yanzu, a cikin alfasal sadis fi su'alil qabri wa azabi. Fasali na shidda da muke ciki yana magana dangane da tambayar kabari da kuma tabbatar da cewar akwai azaba a kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wakilin Allah a cikin halitta, shi yake gaya wa halitta yadda lamarin Allah yake. Shi yasa matuƙar za mu duba zuwa littafin Allah, littafin da Allah ya ba manzan Allah, duba na tadabburi, to wannan wato littafi Alqur'ani kullum yana da nuna mana girman manzan Allah. To haka hadisan manzan Allah suke, gwargwadon istidrakin ka, gwargwadon samun madadi cikin ayoyin Alkur'ani, cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa karatun za a ga baya gudu. Duk karatukan da ake yi a nan, daga tafsirai zuwa hadisai da abubuwan da ake, ba sa gudu. Kuma daman ba gudun ne babban muradi ba, wato roro da wato zakulo abubuwa da ayoyin Alkur'ani suke nuna mana na da da na yanzu da waɗanda za su zo. To haka hadisan manzan Allah suke. A cikin wannan babi, hadisin da za mu tashi a kai hadisi ne na Abdullahi ɗan Abbas. An Ibn Abbasin radiyallahu anhu ma qala: marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala qabrayn faqala innahuma la yu'adhabani wa ma yu'adhabani min kabir. Thumma qala: bala, amma ahaduhuma fakana yas'a bin namima wa amma al-akhar fakana la yastabri'u min bawlihi, wa fi riwayatin la yastatiru min bawlihi sallallahu alaihi wasallam. Qala: thumma akhadha udan rataban, akhadha udan rataban fakasarahu باثنين ثم غرز كل واحد منهما على قبره ثم قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. رواه الخمسة. Wannan hadisi shi kadai in ka duba shi zai nuna ma girman Annabi.
Da matsayin manzo Allah da kususiyar da Allah ya ba manzon Allah cewa daban yake da halitta. Shi wannan hadisin shi kadai, wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawace shi, Imam Muslim ya rawace shi, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawace shi. Dangane dai da maganar azabar kabari akwai ta, tambayar kabari akwai ta. Abdullahi dan Abbas ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallam ala kabaraini, wata rana a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce wasu kabarurruka guda biyu. Ba dai wanda ya san abin da ake a cikin kabari. Shi kabari dai an rufe an kawai Allah ne ya san me ake a ciki. To shi annabi yana gani. Shine matakin farko. Shi annabi idan ya wuce gurin kabari duk yana ganin abin da ake a cikin kabari, kuma yana jin me ake. In rahama ya santa, in azaba ma ake yana ganin ta, yana jin me mamacin yake wada. Wannan hadisi ya nuna mana haka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kabarurruka guda biyu, faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabban da suke tare da shi, innahuma la yu'azzabani, waɗannan mutanen da cikin kabarurrukan nan su biyun nan azaba ake musu. Kaga shi ya gani, su ba su gani ba. Shi manzo Allah ya gani, sauran sahabbai ba su gani ba. Kaga annabi na daban ne. Kullum abin da muke faɗa da ta zo mu ji ta da ake ta yi cewa annabi irin kowa ne, duk fa irin kus, kamar yadda je muke magana a jihar Kaduna. Jiya an yi irin wannan magana cewa da ana wasu na ta kila kana annabi irin mutane ne. A'a, duk wannan tatsuniya ce. Irin kus, annabi ba irin mutane ba ne. Inda irin mutane ne, sauran sahabbai su ga abin da ya gani ma, da ai da ba za su buƙaci sai ya gaya musu ba. Amma annabi ya gano cikin kabarin, ya ga me yake a cikin kabarin, sai ya ce mutanen da suke cikin kabarin nan guda biyu azaba ake musu. Wa ma yu'azzabani min kabirin, kuma azabar da ake musu a ganin idan su laifin da suka yi wa wani babba ba ne su a ganin su. Abu ku yanzu a rayuwar ku don ganin ai wannan abu ma kamar ba ma wani abu ba ne, kamar ya zama ruwan dare, gashi kwalefi ne. Daman babban matsala ga ɗan adam yake saba wa Allah ta wani abin da shi ɗan adam yana ganin wannan abin ai ba ma wani abu ba ne. Shine tun farko mai talibi baya gaya ma, ala tara anna al insana la yakfuru bil ma'siyati wa inna ma yakfuru bi istighfafiha. Shi dan adam baya kafircewa dan yawan sabo, amma idan ya rena saban, ya halatta saban, ya ƙaryata Allah, to shikenan sai ba mai kafirci. Shine abin da manzo Allah ya ce, idan na gaya muku abin da ya sake musu azaba, wala Allah ku ga cewa wannan abu yo ai kamar ma zama ruwan dare, ba wani abu ba ne babba, kamar ba za a azaba a kansa ba. Sun makala, sai manzo Allah ya ce, bala, al'amari innahu inda Allah Kabiru, abu babba ne a gurin Allah. Shine fa hada ka kauli ta'ala, irin wannan Allah ya faɗi irin wannan a cikin Alƙur'ani, cikin abin da mutane suke yi suna ganin abun ba wani abu ba ne, bai taka kara ya karya ba, amma a gurin Allah ya taka ƙarfe ya karya ba, ba ma itace ba. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim, dangane da kasafin nan da aka yi sai da Aisha da gutsurutso ma da ta yawa a lokacin da aka yi sai da Aisha kazafi. Ya ce duk masu gutsurutso ma da gulma suna tsammanin wannan gulma da gutsurutso ma da za su yi dangane da iyalan gidan annabi, su masu cece kuce a majalisansu, a camfarsu, suna ganin wannan abu kamar ba babba ba ne. Allah ya ce wannan abu wallahi babba ne, tunda gidan annabi aka taba. Wannan sababin nuzulin ayat da malam ya kafa hujja da ita kenan. To yanzu mun koma kan maganar manzon Allah. Sun makala, sannan sai manzon Allah ya ga sahabbai, bari in gaya muku abin da waɗannan mutane suka yi kuma ake musu azaba a cikin kabari, wanda su suna ganin da ba babba ba ne wannan abu, kuma babba ne wannan abu, babba ne wannan abu. Manzo Allah ya ce, bala, amma ahaduhuma fa kana yas'a bin namimati. Abin da yasa ake wa wannan na Kabari azaba, abin da yake kurun gulma, gutsuri kuma. To kaga yanzu sai aka kama ya zama ma ruwan dare, wanda da ka haɗa mutum so yake gama da wani, so yake yi munafincin wani. Gutsuri ko ce ta sa ake wannan na cikin kabarin azaba, shine nani annamimanci, kai kawo a cikin lamarin mutane ba sa da kai ba, ka shagalta da abin da ya kamace ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Idan mutum yana so ya auna musuluncinsa karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne, to ga ma'auni. Kana shiga cikin abin da ba ruwanka, ba a sa da kai ba, ba a gayyace ka ba, kai ka sake dole sai ka ji. Wai sa da kai? Ka taɓa ka shiga da abin da yake gabanka. Shi ne abin da manzo Allah yake gaya mana. Shi ya manzo Allah ya ce za a zamanin da zaman gida ya ishe ka kawai, ka zauna a gida ba za ka ya ishe ka, ko ka tafi wurin harkokin sana'a, amma ka zauna ba cas ba as. Alhaji yau da farar mota ya fita, Alhaji yau da shadda koriya ya fita, ya yi Alhaji yar Alhaji tun safe ƙarfe 8 ta fita, yanzu ba za ka gani ba, za ta dawo ba sai 9 da dare. Wai sa ka sa ido a cikin kayan harkokin mutane? Wannan ba halin musulunci ba ne. In mutum ya shiga da irin wannan, musuluncinsa ba shi da kyau. Shine bin namima, annamimanci. Wa hiya naqlu kalami ala jihati al-ifsadi bayna al-ibadi, wa hadha dhanbun azim. Shine malamin shar'i ya ce abin da ake kira annamimanci, wato faɗi ba tambaye ka ba, gulma kawai ka dinga yawo ka ɗauko maganar wancan ka kai wa wancan da hanyar sai ka ɓata su. To wannan babban laifi ne a gurin Allah. Saboda haka al'ummar musulmi masu abin da Allah, mu daina irin wannan, mu shagalta da abin da zai amfane mu kawai. Shine abin da wannan annamimanci yake ne. Wannan shi yasa ake wa wannan bawa azaba a cikin kabari har manzan Allah ya gani. Wa amma al'akar, bari mu ji kuma ɗayan, me yasa ake masa azaba a cikin kabari? Fa kana la yastabri'u min bawli. Shi wannan ɗayan dalilin da yasa ake masa azaba, baya tsane fitsarinsa. In ya je zai fitsari da gaggawa yake kawai, baya istibra'i. Me ake kira istibra'i na namiji? Wato mutum ya je fitsari ya tabbatar ya tsane, kamar yadda malaman fiqh suka gaya ma. Ka tatse cikin sauƙi ka tsane ɗaya, ka tatse cikin sauƙi ka tsane biyu, ka tatse cikin sauƙi ka tsane uku kenan, da hogi ko da wani abu busasshe, amma banda kashi. Mun kashin ko na dabbobi ba a yin wato istijmari da shi, kuma ba a yi da kashi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da kashin dabbobi da kashi kada a dinga tsane ba haya da su, ko ana tsane fitsari da su, saboda abincin aljanu ne. Annabi ya gaya mana haka. Shi annabi dama an turo shi ne zuwa mutane da aljanu. Shi manzo Allah ba wai iya mutane aka turo shi ja su zuwa musulunci da imani da ihsani ba, amma in irsali ne na umumi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ko ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To amma a wajen kira ayi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da mutum da aljan duk an turo manzo Allah. Shi yasa a cikin sahabban manzon Allah akwai aljanu da yawa. Wani lokaci zaka je ya tafi da shi da Abdullahi dan Mas'udu, ya zagaye wa Abdullahi dan Mas'udu da'ira, ya ce da shi kada ka bar nan, kar ka tsallako, ka ji ko? Ce to. Abdullahi dan Mas'udu ya ce da annabi ya bar nan a nan kawai sai na ji rugugi, ana ta rugugi, ana ta rugugi cikin dare, kamar ina tunanin kada ba wani abu ya je ya sami annabi Muhammad ba, kada ko wasu su sami annabi Muhammad da mummunan abu. To kuma sai na tuna cewa annabi ya ce kar in bar nan. Bayan manzo Allah ya gama sallamar aljanu sai ya dawo, ya zo ya samu Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi ya Rasulullahi, lokacin da ka bar ni a gurin nan wani rugugi nake ji wanda ban taba ji ba, da kamar in je kada wasu su zo su kama farmaki. Ya ce da ka tsallako da ka hallaka. Aljanu ne suka dinga zuwa suna karɓar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Suna jin ayoyin Alkur'ani, suna jin hadisai. A cikinsu akwai waliyai su aljanu. Abinda ba a ba su kawai annabta, annabta ce ba a ba aljani ba. A cikin annabawa babu annabi, a cikin aljanu babu annabi, ballantana a samu mursali, ballantana a samu ulazam. Matsayin darajar annabta mutum aka ba a cikin mutane, aka turo annabawa da manzanni da ulul azmi, aka turo mana gaba ɗaya manzan Allah. To saboda haka magana ce ta wato istibra'i. Shi istibra'i, abin da ake kira istibra'i ba wai na mata ba. In an ce istibra'i a luga ta yaren fiqh kawai ake shiru istibra'i, a saki mace ta yi jini ta fita daga iddar wancan, ta yi istibra'i ko da jini uku ko da haihuwa. To ba wannan istibra'i ba, istibra'i na namiji shi kai kanka kullum ana nema ka istibra'i. In ka yi fitsari ka tabbatar ka tsane shi, in dai ba salasi ne da kai ba. Me ya salasi? Cutar yayyon fitsari, zubar fitsari, ko cutar basir wanda baya yankewa dan shi baya yankewa, ko cutar tsutsa wanda take fitowa daga duburan mutum in ya kama ruwa sai tsutsa ta ji sanyin ruwa ta biyo. To wannan ko da an gama alwala wannan irin tsutsa ta biyo ta faɗo, alwala ba ta warware ba. Ko tsakuwa haka ta faɗo daga gaban mutum ko duburarsa. Kamar yadda mai littafin nan na Ibn Rushd yana cewa wadudu wal hasatu wal basuru la shay'a fi zawal mashhur. Da tsutsa da tsakuwa da ciwon basir, la shay'a fihi zawal mashhur, babu komai. Shine yake cewa haka nan kakar'atin nakata min asalin dur, haka nan ciwon maruru ko wani ciwo da yake ruwa yake zubowa, to wannan shari'a ta yi rangwame ga wannan. Yana kasalatul bauli na am, kasalatul rihi na am wal bauli, da ya zo babin da abin da alwalan mutane ba alwalan mutum ba za ta warware ba. Akwai abin da mutum yake kaiwa alwalarsa ba za ta warware ba saboda larura ne, kamar mutumin da yake da salasin fitsari ko rihi, mutum rihinsa baya tsayawa, kawai a buɗe duburarsa take rihi ɗin kowane lokaci. Wannan yi alwala kawai alwalarsa tana nan kawai, sai dai an so in sallah ta zo, kamar yadda mai littafi ke cewa wa yustahabbu qala ba'd al-hazaqa in lam yakun fi fi'lihi mushaqqa an yatawadda li kulli fardin min as-salati bil wudu'i al-mahdi. Haka sashin malamai suka ce an so mutum idan yana salasin fitsari ko ainihin salasin wato rihi, idan ya zo bayan ya yi alwala da bayan alwala ya sallah da wannan alwala, to an so in ya zo sallah ta gaba ya sake, in bai sake ba alwalar sana nan. To saboda haka shi wannan wanda hadisin yake bayyanawa, wannan hadisi ne sai na Rasulullah, ana nufin wanda ba salasi yake ba, kawai zuwa yake fitsari jigari jigari fur ya tashi ya tafi. To wannan fitsarin da yake zubowa bayan mutum ya gama bai tsane shi ba, to kaga mutum ba shi da alwala. To in ka ba alwala to ina sallah, to in ba sallah ina addini? Ita za a fara lissafawa bayan an yi interview ga mutum a wani ma ya san ko da yake filin kiyama sallah ce, amma a kabari manzon Allah ne. Yawa a kabari annabi ake tambayar mutum, amma a filin hisabi farko abin da za a fara lissafawa ba wa sallah, in ji manzon Allah. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamati min a'malihi as-salah. Haka manzon Allah ya ce. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a lissafa masa sallah. Saboda haka mutumin da salasin fitsari yake, wani ma bai je ya karanta tsarkin ba, ba ruwansa. Da ka taba sai ce yana neman gurin neman abinci. Ai neman abinci ya wallahi neman abinci kada ya hana ka zuwa makaranta, Allah ga ta mala. Saboda neman abinci ba zai kare ba, tunda Allah ya kai ma ciki ya hada ka da matsala. Neman abinci ba zai kare ba, ka tafi makaranta. Har ka zo ka gama sallah kawai kana a dungure ta ba maguje. Ka san shi ba maguje ne ba zai ce ma sallah ba. Wai kada a sa ran zai tuba. Dai ba maguje, wai kada a sa ran zai tuba. Ana ya gama sallah sai ce suna a dungure. To kada ya zama na malam a dungure ka zo ka kama rayuwarka kam. Annabi alaihi salatu wassalam ya wajabta ma ka je ka san addini, kuma shi ma saƙon Allah ya isar. Allah ya Ba Ibn Rushd da makaranta ba. Yana cewa inna salata khataruha azimu wa babuha qussa biha ulum. Qila hiya 12,000 masala mawjudatun fi kutubihim mufassala. Qad jumi'at taharatul a'dha'i alfan bila shakkin wa lam tira'i. Zakara Muhammad bin al-Arabi khizanatul ilmi wa qutubul maghribi idh kana ahlan li ulumid din fasara zara ayn min at-tamkini. Ya abinda manzuma mai manzuma da gobe ke cewa inna salata, kai sallah fa qadaruha azimu, wallahi lamarin sallah babba ne. Wa babu haqussa biha ulum, babun sallah da ilimai aka keɓance ta. Ila hiya 12,000 masala. Sallah daga ɗaukan buta za a kamo ruwa zuwa assalamu alaikum akwai masala 12,000. Haka ya faɗa. Eh, ila hiya 12,000 masala mawjudatan fi kutubihim mufassala, kuma suna nan a cikin littattafai na masana ɗaya bayan ɗaya, biyu, uku, har zuwa masala 12,000. Sai ya ce qad jumi'at taharatul a'ba'i, qad jumi'at taharatul a'ba'i alfan bila shakkin walam tirai. Tsarkin gaba kawai, tsarki kawai daga tsarki zuwa alwala a gama kafin a tada ya kama, akwai masala 1000 a nan. Haka nan sai dai Allah ya mana gafara ko Allah sai dai Allah ya gafara. To Allah gafara mala, aka gama sallah a masallaci, aka kulle ƙofofin gabar da yamma, aka ce masalan nan 1000 sai an kawo na iya tsarki, waye zai fita? Ai itikafin ba niyya za a yi. Ai 100 ma ana gafata mala. Yace mawjudatan fi kutubihim mufassala. Zakara za Muhammad bin al-Arabi khizanat al-ilmi wa kutub al-maghrib. To anan hadisin muke ƙara fitowa da shi. Mutane idan mun je mun yi bawali, mu tabbatar mun yi istijmari, mun tabbatar babu alama fitsari, sai dai illa rura ce kamar yadda muka faɗa ta salasin fitsari. Wannan an yi wa mai salasi rangwame saboda larura ce, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma haka nan kawai mutum ya je ya fitsari da ya gama kawai sai ya bi da ruwa, ba shi ma ruwa ne, baka sani ba ya biyo ya bata ma kaya. Shine manzo Allah ya ce wannan abin da yasa ake masa azaba a kabari, baya yin istibra'i. Yanzu idan mutum ya je inda zai kama ruwa ya zama na duk wuraren jikakku ne, to ya zai sai ya istijmarin da yatsansa sannan ya wanke yatsa, ko inda wani kaforin siminti ya yi. Wannan ga namiji yake, mata ba sa istibra'i na boli, su mata ba sa istibra'i na boli, amma kai namiji sai ka yi istibra'i na boli. Su istibra'in haila suke yi ko na basi. In babu ka goga ta ƙasa, ko ba ƙasa a inda za ka yi walar. In ka san yana dama ka ɗan miƙe ka dawo ka zauna, ka ɗan miƙe ka dawo ka zauna har ka tsani. Kuma mai Izziya ya gaya ma yadda za ka ɗani wato salti da na taru, duk mai Izziya ya kawo wannan aiko. Shine manzo Allah ya ce wannan abin da ya sa ke masa azaba baya yin istibra'i, ma'ana baya tsane fitsarinsa kafin ya tsarki ruwa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma abin da ya sa ma ake wannan na cikin kabarin azaba, la yastatiru min bawli, baya istitari. Wato istitari anan, wato mutumin da zai zo baina jama'a yana fitsari bai buya ba, wasu sun fassara da haka, baya istitari ba haya ko fitsari ya zo baina jama'a. Kamar da yanda za su kita wai kashin dan binni, Allah ya kiyaye, wai kashin dan binni sai ya zo ran about na bata da sai mutum ya zo kawai ran about na bata misali, ai da ana haka mutum ya zo ran about na yan kura ko mutum kawai ya shiga tsakiyar ran about ya tuwi wai ba haya yake, motoci suna kewa, mutane suna kewa, wai kawai ba haya yake. To yanzu kana ganin baka san kowa ba, idan daga nesa ka to, dan Allah idan sirikarka uwan matarka ta zo sayan kaya kasuwar birni, Kawai sai ta ci karo da kai a karan abau kana kai. Gaisa za ku yi ko sun koyar da kai za ka yi? Ba gaisuwa. To amma nan gaba idan ka daɗe baka je babu ka mana ba. Hatta in mutum zai yi ba haya ko abin da yake rihi, kada ya yi a cikin jama'a. Kada mutum ya je zai ba haya ya tsaya a iskaka yana buso wa mutane abin da za su cutu. Wato ka'idar wannan hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Amma da yawa waɗanda a cikin jama'a ba ruwan sai su saki rihi, wasu ma al'adunsu a fili suke yin ta. To wannan an fassara shi da wanda baya ɓuya in zai yi bawali, baya ɓuya in zai yi bawali. Min bauli shine la yatafazu minhu, baya kiyayuwa daga gare shi. Fa kanat ibadatuhu la tasu, to me yin haka kuwa ibadarsa ba za ta inganta ba. Ta kuwa ibada ba ta inganta ba, to shikenan bawa ya bar abin da aka halice shi. Sun maƙala, sai ya ce sun ma'akaza, shi marawacin hadisi, sai manzan Allah ya ɗauko sanda ɗanye, wato ganyen itace na dabino, irin wannan ganye ɗanye, fakasarhu, sai ya tsaga shi bisnayni guda biyu, sun magaraza kulla wahidin minhuma, ya kafa kowane ganye akan ɗaya kabarin, akan kowane kabari. Sun maƙala, manzan Allah ya ce la'allahu yukhaffifu anhuma, ina sa rai wannan danshin ganyen da albarkar ganyen ya zama na ya sauƙaƙa musu azaba cikin kabarin, saboda matuƙar yana ɗanye yana yin tasbihi. Malam yayi basa, matuƙar wannan ganye na dabino bai bushe ba, to zai sauƙaƙa musu azaba. Allah ne zai sauƙaƙa musu. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, akhadha jaridatan, ya karyi wato ganye, radabatan ɗanye, fa shakka hanis bai ne tsaga gida biyu. Wa garaza fi kulli kabari shikka, sai ya kafa kowane tsagi akan kowane kabari. Wa qala la'allahu yukhaffifu anhuma ma dama radaba, wa la'alla za a sauƙaƙa musu azaba, zai sauƙaƙa musu azaba. Yukhaffifu mabani lil majhul lil ma'lumi kenan, ko yukhaffafu majhulin sa, a sauƙaƙa musu azaba matuƙar wannan ganyen yana. Fa inna radaba yastaghfiru lil mayyit, domin ɗanyen abu yana neman gafara ga mamaci, ma dama ala kabari, matuƙar yana kan kabarin mamacin. Fa yabbayyo wal akdari ala kabari, ya kamata a dora abu mai kore kenan akan kabari, wala siyama raihan, musamman ma mai kanshi, kamar yadda malam yake karin bayani. To wannan kenan, kaga na akwai matsayi na sayyidina Rasulullahi da keɓance keɓancen da wannan hadisi ya tattaro, kamar yadda muka fara bayani. Marwata hadisai biyar suka rawaito wannan hadisi, wato Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Walil shaykhaini wan Nasa'i, akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaita da Imam Nasa'i. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya du'u: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. A hadisin Imam Bukhari da Muslim da Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a dan dai a tabbatar mana cewa akwai azabar kabari kuma akwai tambayar kabari. Annabi yana addu'a, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allah ina neman ka tsare ni daga azabar kabari. Shi dan adam in dai an yi shi ko bai yarda da Allah ba, ya san akwai mutuwa. Ko mutum bai yarda da Allah ba, ya san akwai mutuwa. Ba a shakka mutuwa, sunanta al-yaqinu da larabci. Wa abudu rabbaka ta ya ce ka yaqin. Larabawa yaqinu suke kiran mutuwa tun kafin zuwan musulunci, saboda ita gaskiya ce. In ma kai baka mutu ba, babanka ya mutu. In bai mutu ba, baban babanka ya mutu. In baban babanka ya mutu ba, kakan baban babanka ya mutu. Duk yanda za a yi dai sai ya samu wanda ya mutu daga cikin dangin ku. So da haka kabari gaskiya ne, kuma azabar kabari gaskiya ce.
Manzo Allah ya nemi tsari daga gare ta, Allah ya tsare mu. Kai ka san anan annabi koya mana yake. A to ai manzo Allah shi yake kawo cikin kabarin a tambaya ko? To shi ma sai aka kawo masa Muhammadu. Muhammadu aka kawo masa Muhammadu, wani malaka ne zai tambayi Muhammadu? Haba. Wuce nan ko? Min azabin nar, Allah ina neman tsarin ka, ka tsare daga azabar wuta. Wa min fitnatil mahya wal mamati, Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Wa min fitnatil masih dajjal, ka tsare ni daga fitinar shafan nan ta dujjal. Fitinoni kala kala, musamman ga shi na ƙarshen zamani, irin fitinonin da ake gani daban-daban. Allah ya tsare mu. Shine fama ta'awwaza Nabi sallallahu alaihi wasallam min azabil qabri illa li ilmihi bihi. Anan fa ana nuna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai nemi tsari daga azabar kabari ba sai dan ya san akwai azabar kabarin, ya tabbatar mana akwai ta. Shine abin da malai yake so ya fito ma da karatu. An Haniyin maula Usman radiyallahu anhu qala kana Usman idza waqafa ala qabrin baka hatta yabulla lihiyatahu. Faqila lahu tadhkuru al-jannata wan nar fala tabki wa tabki min hadha? Faqala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna al-qabra awwalu manazil al-akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aysaru minhu, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'aytu manzaran qattu illa al-qabru afza'u minhu. Rawahu Tirmidhi. Daga Hani'u, bararren bawan nan na Sayyidina Usman dan Affan, yace Sayyidina Usman ya kasance idan ya tsaya akan kabari kuka kawai yake yi, saboda kabari yana sawa a tuna Allah. Amma za ka samu da yawa ke da zuciya, wani a makabartar ma zai zama barawo. Ana sa mutum a kabari, wani yana lalube wa aljihun wani, ko wayan mai sa mutum a kabar mata makabarta ta faɗi, wani ya ɗauke ta. To baka ji tsoron Allah a makabarta ba, ina za ka je ma wa'azi? Ita mutuwa ita ce babbar mai wa'azi yayi. Sai na Usman ya zai akan kabari kuka yake hatta ya bulla lihiyatahu, har ainihin ya jike gemunsa da hawaye. Fakila lahu, sai ake tambayar Sayyidina Usman, aka ce tadhkurul jannata wan nar, kana tuna aljanna da wuta, fala tabki, amma ga shi ba kana kuka ba, wa tabki min hada, amma idan ka zo ka kawo kan kabari sai ka kama kuka. Fa qala, sai yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, wallahi faɗin manzon Allah nake tunawa. Manzon Allah ne yace innal qabara, shi kabari, awwal manazil al-akhirah, shine mazauni na farko, kaman gurin saukan baki ne na farko a lahira. Fa in naja minhu, idan mutum ya kubuta daga cikin bala'in kabari, Allah ya tsare mu.
Amin.
Fa ma ba'dahu aysaru minhu, to can gaba ya samu walwala, zai samu sauƙi fiye da nan. Wato shi kabari wani so mun taɓa ne. Wa in lam yanju, idan mutum bai samu tsira a kabari ba, fa ma ba'dahu ashaddu minhu, wanda yake abin da yake gaba ya fi bala'i. Qala, sai marwayacin hadisin yace wa qala Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ra'aitu manzaran qattu, ni ban taba ganin wani abun gani ba da dai abun tsoro, illa kabaru afza'u minhu, kabari ya fi abun tsoro fiye da kowa, fiye da komai. Kabari shine babban abun tsoro. Shine ai ma ra'aitu manzaran fazi'an shani'an illa wa kana al-qabru afza'u minhu, ban taba ganin wani abun tsoro ba mai firgitarwa, kabari ko ya fi wannan abu. Wa za minhu sallallahu alaihi wasallam da annahu kana yara azab al-qabri. Wannan fa annabi ne yake gaya ma, saboda shi yana kallon azabar da ake a kabari din. Wa yasma'u, kuma yana ji, saboda jinsa ba irin namu bane, ganinsa ba irin namu bane. Na'udhu billahi minhu, Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Shine abin da shi mai sharhin yake ƙara sharhi a cikin hadisan da ya kawo. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi da sanadi wanda yake hasani. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rawahu Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan mutum ya mutu to ana rataye ransa, ba za a yi masa rahama ba inda ana bin mutum bashi. Bashi bala'i ne. Alaihi salatu lillahi summa salamu taqini sharrad daini wa shumi wal gumam. Allah ya tsare mu daga sharrin bashi.
Kada mutum ya ce ai bashi hanji ne cikin kowa da akwai. A ka ji da naka tukuna, in ma akwai a cikin kowa ba tare da abin da ku ba, kuma azabar da za a yi wa wani ba shi za a yi wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mutum ana rataye shi in ya mutu ana bin sa bashi hatta yuqda anhu, har sai in an biya bashi. Shi yasa wajen wasiya da Allah yake yi, ita min babu wasiyatin tusuna biha audayin, wa bayan kun yi wasiya ko bashin da ake bin. Shine ai abin da yake nufi, ran mu'mini bayan mutuwarsa an tsare ta daga samun wato girmamawa ta Ubangiji har sai an biya wannan mu'mini bashi. Wa fihi naw'u ta'dhibin, a cikin haka akwai alama wato kala kala ta azaba kenan. Illa idza kana mudarra, sai dai fa in kunci ne yasa ya ci bashi, in wahala ce wahala aka ci bashi, to nan ba za a yi haka ba. Kaga an samu sauƙi ko kuwa? Yawa, wallahi an samu sauƙi a nan. In wahala ce wahala mutum ya ci bashi kuma bai samu abin biya bai mutu, to ba komai, sai dai a biya masa an samu. Ba a samu ba, in an je lahira shi wanda yake bin bashin Allah ya bashi daga balalarsa. Ka ba wani bashi, ka ba wani bashi, ka ba wani bashi, bai samu damar biya ba. In ka je lahira za ma hisabi, Allah ya ce ai kana bin wani da wani bashi, tafi aljanna. Za ka ce sai an biya ka ne? A je ka ware ba kawai. Baki alaikum. In ka ce sai an biya ka, aka biya ka ci koyo gette ba. Allah wallahi. Shine yayi. Ci koyo biyo gette ka sai ka sha wuya. Yana illa idza kana mutarran wa lam yajid sadadan, bai samu abin biya ba. Yake cewa ko da dai wannan hadisi idlaki ne aka yi shi, amma akwai magana tsoratarwa a ciki, kada mutum ya zo ya kafa kansa cin bashi. Kana da abin biya amma ka ki biya, don wasu ba sa son biyan bashi. Kuma mai imani shine in ya samu abin biyan bashi yake biyan bashi. Wani ma an kara kai sai ce san ba ai ba, sai ce ba ai ba, eh ayi ayi a ce ba ai ba, har rantsuwa sai a gaban alkali, sai dai alkalin mai hikima ne. A sa akwai alkalai masu hikima. Allah ya saka Malam Aminu Kano da alheri. Yana daga cikin hikayen da yake kawo na kaifafa zukata, akwai wasu mutane abokai, sai ki kawo wani labari, kuma labarin an yi shi amma ya zuba shi a cikin littafansa. Shi Malam Aminu Kano dan siyasa ba, waliyin dan siyasa ne, yana da littattafai fa, yana da littattafai na kai tunani na sanin rayuwa. Ya kawo a cikin littafinsa cewa wasu mutane ne abokan juna, 'yan kasuwa, abokai kud da kud, sai ɗaya ba ɗaya bashi. Shi wanda ya ci bashin sai ya ce kwata-kwata ba bashi ba, har aka je gurin alƙali. Shi wannan wanda ake bin bashi ya ce shi san bai san da bashi ba. To alƙali ya rasa yadda zai gano ya za a yi, sai yake tambayar wanda ya ba da bashi, ya ce kai kana da shaida ne lokacin da ka bashi bashin? Ya ce ba wata shaida, ni na yadda da shi ne. Kaga sun saki ya yi wallazina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu, sun bar wannan ƙa'ida. To alƙalin ya rasa yadda zai gano, da yake mai hikima ne alƙalin, sai ya ce to ya daga ƙaras, ya daga ƙaras zuwa wani lokaci kamar yadda suke yi. Saboda haka bayan an daga ƙara sai sa a kirawo masa wanda ya karɓi bashi. Sai ya ce ni kuwa ina so zan ba da ina so a yi min kasuwanci, na mallaki dukiya dubu kaza, kamar in yanzu na ce miliyan kaza, na rasa wanda ya iya kasuwanci kaza, sai faɗi irin kasuwancin shi wanda ya ci bashi. Na rasa wanda zai juya min kuɗi, na rasa mutane masu amana, sai na kira ka ko da Allah zai sa ko za a juya. Ya ce Alhaji ba matsala, za a juya su. Ya gaya masa kuɗaɗe maƙudai irin na wannan zamani. Ya ce to ka je, idan kuɗin sun zo nan da gobe zuwa jibi zan kira ka, za a karɓa a juya min saboda za ka iya kiyaye ba. Yana tafiya sai za ka kira masa wanda ya ba da bashi. Ya ce ka je ka ce da wani ba ka kuɗin ka, in ba haka ba. Eh, yana zuwa ya ce kai ka bani kuɗin nan, in ba haka ba ka san ƙarar nan fa rana kaza za a sake komawa. Sai maza ya nemo kuɗinsa ya bashi. Saboda abin da ya sa in an koma, ai kaga wanda za a ba jari ya juya, to baya biya a bashi. Tunda baya biya ai ba za a bashi ba.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya kirgo kuɗinsa cif ya bashi. Shikenan.
Sai ya dawo, da aka zo kotu aka zauna, ya ce ai an ma biya. Je ba an gama kuma wurin alƙali, ce ba ka da kunya. Ka gani? To alƙalai suna da irin wannan. Saboda haka alayi halin da wannan karatu abin da yake nuna mana, kada mu bararraje kawai mu ce cin bashi za mu dinga yi. Bashi ba shi da fa'ida in dai mutum ba bukatuwa yi ba. To idan kuma an faɗaɗa fa a nan, bashin ma fa wanda ba ruwa a ciki, ko ba haka ba? A yanzu bashin da ake bayarwa, galiban loan da ake bayarwa a aikin gwamnati, galibi na ruwa ne. A baka abu na 300,000, iya kuɗinsa kenan, amma a ya zama 600,000 za ka biya a hankali. Ko kuma a take abin kuma a siye shi 200,000 kuma in za ka sayar a gurin. Ga wannan ai akwai cuta a ciki, ga kuɗin ruwa, ga cuta, kuma da yawa irin wannan mutane suka saba da shi, za ka ga wahalar da su wannan abin kawai yake. To bashin na halal da halal ma ba a fi so ba, ba a san mutum ya yi wa karɓan bashi, ya yi karɓan bashi, sai dai inda larura. Domin a farkon lamarin manzon Allah ma, in mutum ya mutu, sahabi in ya mutu za a yi masa sallah, manzon Allah zuwa zai ya tsaya akan gawar ya ce ana bin sa bashi ko ba a bin bashi, ba a bin wannan gawar bashi. Idan aka ce ana bin wannan gawa bashi, to manzon Allah sai ya ja baya ce wani yi mata sallah, shi ba zai sallata ba. A farkon lamarin manzon Allah baya wa mutumin da ya mutu sallah mutukar ana bin mutum bashi. Kaga ai matsalar ta kai matsala ke. To a ƙarshe lokacin da manzon Allah ya samu fato, wato futu'atu na dukiyoyi, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya mutu sai manzon Allah ya ce to idan ana bin wannan mamaci bashi a zo zan biya. Manzon Allah ne yake biya. Kaji annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Sai manzo Allah ya ce wanda duk ya mutu ana bin sa bashi to ya zo in biya. Idan kuma mutum ya mutu ya bar dukiya komai yawan ta, sai ce a ji a raba wa magada. To sai manzon Allah ya wuce haka. To kaga anan da duka ana nuna mana tahdidi ne akan magana bashi. Shi sa ko a rabon gado da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa min ba'di wasiyatin, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya da yayi ko bashin da ake bi. Shi kamar an zo rabon gado sai an tambaya shin ya bar wasiya, shi wannan mamacin ya bar wasiya ko ta bar wasiya, ko kuma ana bin sa bashi ko ana bin ta bashi. Idan mamaci ya bar wasiya to sai an ɗebi dukiyar an ba da wasiya, amma kada wasiyar ta wuce ɗaya cikin ukun dukiya ɗin. Kar ta wuce ɗaya cikin uku. Kada ya zama abin da ya ba da wasiya duk dukiyarsa ce gaba ɗaya ce duk ya ba da ita, bata bayi ba. Ɗaya cikin uku za a bayar ta wasiya kenan. Sannan kuma ba a yin wasiya ga wanda yake da gado, shine la wasiyata liwarisi. Ba a yin wasiya ga wanda yake da gado. Wani ne zai rasu ya ce in ya mutu a ba matarsa kaza, ko a ba ɗansa kaza, ko a ba babansa kaza, ko a ba babarsa kaza. Ba za a bayar ba saboda suna da gado. Tunda ku suna da gado sai dai a ba su haƙƙinsu na gado idan sun cancanci gadon. Kamar yadda su magada mutane shida ne ba sa rasa gado duk yadda za a juya: uba da uwa da ɗa da ƴa, miji, mata. Waɗannan mutane guda shida ba sa rasa gado, sai dai a ce an tashe su daga samun mafi kaso da yawa an mai da su ƙaramin kaso. An gane ai? Misali, miji zai gaji matarsa rabin dukiya, rabin dukiyar da ta mutu ta bari, in ba ta da ɗa ba ta da ‘ya, ɗan nasa ne ko wani gidan ne. To amma idan tana da ‘ya ko tana da ɗa, nasa ne ɗan ko daga wani gurin ta haife shi, to shi kenan sai ya tashi daga cin nisfi sai ya koma rubu'i, ɗaya cikin huɗu. Kaga in taƙala min nisfin ila rubu'i kenan. To haka ita ma mace idan mijinta ya mutu In ba shi da ya, ba shi da ɗa wanda suka haifa tare ko wanda ya haifa da wata matar, in ba shi da waɗannan yaya, to ita rubu'i za a bata, ɗaya cikin huɗu. Idan ko yana da ya ko yana da ɗa da ita aka haifi wannan ɗan ko ba da ita ba, to wannan ɗan ya kore ta daga cin ɗaya cikin huɗu, sai ta tafi ɗaya cikin takwas. Kuma wannan ɗaya cikin takwas ɗin, ko da matan su huɗu ne, haka za a ba su ɗaya cikin takwas ɗin su je su raba. To sai zaman mutum ya zai mutu ya ce ya ai ya ba ma matarsa kaza a cikin dukiya, sai a duba ce ya tana da gadon ka, ba yadda za a bata wata wasiya, ma'ana ya mutu ba za a bayar ba. Ko kuma irin abin da mutane suke saboda bacin rai, wai mutum sai ya duba ɗansa, ko na mutu kana ba shi gado na. Yau kai da kai karaba, kai karaba, waye raba? Allah. Ai ba kai karaba ba. Wani zai ce ai ko na mutu kar a bawa na gado na. Hawa ma ka dai mutum kawai. Yawa, ka dai mutum, ba ruwan shari'a. Ita shari'a ta kalli kun fi kusa, kana kusa da babanka, kana kusa da ɗanka, kana kusa da babarka, kana kusa da matarka, ke ma kina kusa da mijinki, kina kusa da babanki da babanki. Saboda daman dalilan gadon, ko da yake mun sha bayani dai, guda uku ne: nasabun, wala'u, nikahu. Me zai sa a shari'ar musulunci a ce uba ko uwa ko mata ko miji ko ɗa ko ya a ce sun rasa komai kuma ga nasu ya mutu? Akwai abubuwa bakwai ne. Ishilaka rizqun, ko ba ka ba? Ɗaya daga ciki, ɗa ya zo ya bindige babansa saboda baban ya tara dukiya ya ƙi ci, ya hana a ci. Ɗa ya rasa yadda zai kawai bindige uban saboda ya ci gado. In aka gano haka ba zai ci gadon ba, saboda ya kashe ne dan ya gadon. Haka nan in sun yi mutuwar gaba ɗaya an rasa wanda ya riga wani, ko kuma ɗan da ya zo bai yi ainihin kuka ba, ko kuma kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba. An gane yayi, wato ikhtilafu dinai ne kenan. Yanzu kamar auren da aka yi na wannan yaron da aka ce ya auri yar Amerika, yar Amerika da ya aura, baturiyar nan yar Amerika, ba ran Lahadi ba aka yi auren ba, rana ɗaya aka yi da na Malam Umar. Haka zai aje tarihi. In aka ce Malam Umar yaushe kai aure, ce ran da wani ɗan Kano ya auri wata Amurkiya wadda ta haife shi wajen haihuwa ta huɗu. Na lissafa shekarun. Eh, amma ba laifi. Wasu da yawa a duniya a wasu sun mun tambaya, wai a nan Kano an yi auren musulmi ya auri wata kirista? Na ce ya halatta. Annabi aka hana. Shi annabi ba zai auri ahalin kitabi ba. Mun karanta a nan, muku manta ba. Ba zai auri ba Yahudiya ba, ba zai auri kirista ba. Amma kamar mu, in so samu ne da ka auri musulma din, ko ba haka ba? Dakan daka shi kan daka. Amma ka buga gurin musulma an kasa ka, ka yi can an kasa ka, ka yi can an, Allah kiyaye ni ma. Sai wata kirista ta ga kayi mata, ta yi ma, ya halatta. Kamar yadda aka yi sadakin 50,000 aka bayar, ko dubu ku gani ba ne? 50,000 ne. Allah sa ta musulunta. Eh, to kaga wannan idan da za ta rasu ba zai gaje ta ba, shi ma da zai rasu ba za ta gaje shi ba, amma kuma ga aure. To duk wannan yana zuwa a ciki. Abubuwa ne guda bakwai dai, saboda na ga lokaci yana kallo mu. Eh, dole mu dan saki kafa a cikin hadisin. Rawahu Ibn Majah wa Ahmad. Hadisin Ibn Majah ne ya rawaice shi da Imam Ahmad. An gane? Eh. An Anas radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama sami'a sautan min qabrin faqala: mata mata hadha? Faqalu: mata fil jahiliyya. Fasurra bidhalik wa qala: laula alla tadfanu lada'awtu Allah an yusmi'akum adhab al-qabr. Rawahu an-Nasa'i wa Muslim. Wato shi wannan hadisi na sayyidina Anas ne dan Malik, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wata ƙara daga cikin kabari. Kaji annabi ya ji kenan. Sai manzon Allah ya ce, wai na cikin kabarin nan yaushe ya rasu? Sai aka ce ai wannan wanda yake cikin kabari din ai ya daɗe da rasuwa, tun kafin zuwan musulunci ya rasu, wato fatara kenan. To sai manzon Allah ya farin ciki.
Tunda kafin musulunci ya rasu, cewa ya rasu a cikin jahiliya ne. Amma wannan bai kore faɗin Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Abinda Alqur'ani ya tabbatar, mutanen da suka mutu a cikin waqatul fatrati ba ya musu azaba. Kafin tafiyar wani annabi ta yi nisa, kafin wani annabi ya bayyana, to duk waɗanda suka zo a irin wannan zamani ba ya musu azaba. Muna yawan kafa hujja da wannan aya dangane da masu kallo na raini a janibin an gane yayi yawa. Saboda haka sai manzo Allah bai farin ba, bai damu ba saboda lokacin jahiliya ya rasu. Kaga zai zama ko kafin saukar aya kenan, ko kuma da ya haka bai damu ba, za a yaye masa azabar nan gaba. Wallahu alam. Wa qala, sai annabi ya ce laula Allah tadfunu, wallahi da ba dan kada ga muku wani abu nan gaba ku ji tsoron binne mamatan ku a kabari, la da'awtu Allah an yusmi'akum azabal qabri. Da sai roki Allah duk al'umma ta in sun je makabarta su dinga jin yadda ake casa mutane a kabari, ana ihu. Sai annabi ya ce to amma ba zan yi ba. Ka san wani abun bai zo din ba shine rahama, ko ba haka ba? Yanzu mutum ya je ziyara makabarta ya na casa baban sa kabari, kaga zai da cikin bakin ciki a ce me labari ne? To wallahi ji ne babana yana ta bololo a kabari, Allah ya kiyaye. To kaga annabi ya ce to ba zai yi addu'a ba saboda in yayi ce to za ku daina binne mamatan ku. Rawun Nasa'i wa Muslim. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala hadha alladhi taharraka lahu al-arsh wa futiha lahu abwabu sama wa shahida 70,000 min al-mala'ika laqad dumma dummatan thumma furija anhu. Rawahu an-Nasa'i huna wa Shaykhani fil Fada'il. Wato matsayi ne na Sa'ad dan Mu'azu, wani balarabe ne, sahabin manzan Allah a Madina, wanda yake da matsayi. Lokacin da ya rasu mala'iku 70,000 ne suka zo jana'izarsa saboda matsayinsa. Mala'iku 70,000 ne suka zo jana'izar Sa'ad dan Mu'azu. Amma manzo Allah ya ce wallahi lokacin da ya rasu ɗin nan sai da kabari ya dan matsa shi duk da matsayinsa. Sannan da ya rasu saboda matsayinsa al'arshi sai da ta girgiza saboda da rasuwarsa, sai da aka buɗe ƙofofin sama saboda ruhinsa ya hau, ana masa barka da zuwa. Amma duk da haka sai da ya samu matsar kabari da matsayinsa. To kaga abin neman tsari ce kenan idan an tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro kenan. Shine abin da hadisin yake nuna, shine al-isharatu ila Sa'ad bin Mu'az sayyidul Aus, shugaban Ausu ne. Wa sayati fadluhu, falalarsa za ta zo fil fawaili, a cikin falalarsa bai insha Allah. Fa abwabu samai futihat li ruhi, an buɗe kofofin sama ne saboda ruhinsa. Wa hatazza al-arshu, al-arsh ta yi girgiza, wa hamalatuhu, da kuma masu ɗauke da al'arshin ma farhan bi, saboda suna murna da zuwansa, suna murna da zuwansa. Shine abin da yake faɗa. Wa hadarahu fi wafatihi wa tashyi'i janazatihi 70,000 malakin, malaiku 70,000 sun zo jana'izarsa, sun raka jana'izar itifalan dan cacirundo, radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Wa ma hadha lam yanju, amma duk da haka bai kuɓuta ba min dammatil kabari, daga kuncin kabari. Allah ya kare mu. Fi riwayatin, aw ta riwaya, law naja ahadun min dammatil qabri la naja sa'adun. A wata ruwaya manzo Allah ya ce da wani mutum zai tsira daga matsar kabari da Sa'adu dan Ma'azu da ya tsira. Wala qad dammahu dammatan ikitalafat minha adla, sai da kabari ya matsa shi har da hakurkuransa suka haɗu. Allah ya kare. To wannan dai shine a taƙaice wannan babi kenan wanda makaranta za mu tashi akan addu'a bi tasbiti wa talqini. Addu'a in an binne mutum a ce in masu tambaya sun zo ka faɗi kaza kaza, duk da dai hadisin za fara cin karo da shi, akwai da'afa a tare da shi. Fatan mu Allah ya sada mu da manzon Allah idan mun rasu, domin duka idan manzon Allah ya zo kabarin ka ai an gama. Wa ma ma yusu'al al-abdu fil qabri an qumu fa qul khadimi wasbalihi bika izbu iz. Idan ya zama na annabi ya halarci kabarinka, ka san annabi ne, to kuncin kabari da azabar kabari Allah zai sauƙaƙa maka. Shi yasa lokacin da mahaifiyar Sayyidina Ali Ta rasu, Fadimatu binti Sa'ad, manzo Allah ya ce da an haka kabarinta a kar a sa ta tukuna sai ya zo. Annabi ya zo ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sannan ya fito ya ce to a sa ta. Kaga shi kenan, tunda ai shi za a bujuro cikin kabarin, mala'iku su zo ce to ke me ya matsayin gidan? Ce wannan din a gaba na fa ta zo, ni na riƙe shi ba, ita ta riƙe. Manzo Allah yana cewa ummi ba da ummi, babata bayan ba babata kenan, haka yake faɗa mata. Mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima. To Allah barka cikin ƙaunar manzo Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a da suke a duniya, abin da ba su gane ba za su iya taba ma kai lambar nan ta 070 36 23 27 21. Masu kallon mu ta shafin Zawiya ko shafin YouTube, ko kuma waɗanda za su samu karatun nan gaba a cikin dandalai na isar da saƙon manzan Allah. Don waɗannan dandalai mun ɗauke su dandalan isar da saƙon manzan Allah. Shi sa a yanzu ƙasar da ba mu da wakilai ba ta da yawa, inda akwai Hausawa a garin, kuma muna godiya. Allah ya Allah haɗa mu cikin ladan daga mu ku gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.